Barka da zuwa sashen labaran duniya daga nan tashar AMD TV Hausa a cikin labaran arewacin Najeriya. Ku danna subscribe kana kuma kula ƙararrawa. SGF, ministan lafiya da shugaban NCDC sun gurfana gaban majalisar tarayya. Sakataren gwamnatin tarayya kuma shugaban kwamitin yaƙi da cutar na mai sarƙewar numfashi na ƙasa, Boss Mustapha, tare da ministan lafiya sun bayyana a gaban majalisar tarayya. Sun samu rakiyar shugaban hukumar NCDC Dr. Chikwe Ihekweazu don bayanin matakin da suka ɗauka da kuma hanyar shawo kan matsalar. A makon da ya gabata na majalisar wakilan ƙasar nan ta yanke shawarar kiran shugabannin uku bayan tafka muhawara a zauren majalisar. Boss Mustapha, sakataren gwamnatin tarayya, da ministan lafiya Osagie Ehanire sun bayyana a gaban majalisar wakilan Najeriya a yau don bayani akan mace-macen da ake yi a jihar Kano. Sun je bayani ne akan ƙoƙarin da suke yi don shawo kan annobar COVID-19 a ƙasar nan, kamar yadda jaridar The Cable ta wallafa. Tun bayan da aka fara samun mai cutar a ranar 11 ga watan Afrilun shekarar 2020 a jihar Kano, jihar ta ci gaba da fuskantar mace-mace masu matuƙar bada mamaki wanda ake alakanta da ƙwayar cutar. Daga bisani kwamitin bada shugaban ƙasa akan yaƙi cutar COVID-19 ta tabbatar da cewa cutar nan na da babbar alaƙa da mace-macen da ke faruwa a jihar Kano buni-buni. Bayan tafka muhawara akan mace-macen a makon da ya gabata, 'yan majalisar sun yanke hukuncin kiran shugabannin uku don bada amsa akan kalubalen tare da samun hanyar shawo kan barkewar cutar a Najeriya. Sun ƙara da yanke hukuncin cewa su tuntuɓi sarakunan gargajiya da na addinai don ƙoƙarin kawo ƙarshen matsalar. A halin yanzu aka na da majinyata 365 daga cikin 802 da ke fama da cutar a Najeriya, kamar yadda NCDC ta bayyana. Mutum 93 ne suka rasu sakamakon annobar a Najeriya. Hukumar kula da cututtuka masu yaɗuwa ta NCDC ce ta sanar da hakan a shafinta na Twitter a ranar Litinin. A daren Litinin ne kuma hukumar ta sanar da ƙara samun sabbin masu cutar har 245, duk da an sallami mutum 417 da asibiti sakamakon jinya daga cutar. Duk da dai gwamnati tarayya ta ɗauki alwashin sake rufe wasu sassan ƙasar nan matuƙar yawan masu cutar ya ci gaba da ƙaruwa. Hallau dai cutar ta kashe likita ɗaya, ta kama mutum 34 a jihar Kano. Ƙungiyar likitoci ta Najeriya ta rashin jihar Kano ta tabbatar BBC cewa an samu mutuwar likita ɗaya a jihar, yayin da 34 sauran ma'aikatan lafiya suka kamu da cutar sarƙewar numfashi da ta addabi ƙasashen duniya da kuma arewacin Najeriya da kudanci baki ɗaya. Shugaban ƙungiyar likitoci na jihar Kano Dr. Sunusi Muhammad Bala ya ce a yanzu da alƙalman da muke da su daga asibitoci guda shida da ke birnin na nuna muna da mutum 34 suka kamu da cutar, inda mutum ɗaya ya rasu. Ya ƙara da cewa sai an samar da kayan kariya a asibitoci, amma kuma ba zan iya baka bayani ba kasancewa yanzu muke karɓar rahotanni. Kafin wannan sanarwar, jami'a asibitin koyawa na Aminu Kano da ke birnin Kano ya tabbatar da BBC cewa mutum 10 ne suka kamu da cutar a asibitin, inda ya ce ma'aikatan sun kamu da cutar ne sakamakon duba wasu marasa lafiya da suka je asibitin da wata cutar daban, amma daga bisani sai aka fahimci suna ɗauke da cutar ta sarƙewar numfashi, al'amarin da ya sa ma'aikatan asibitin suka harbu. Ko a makon da ya gabata ma an samu rahoton da ke cewa ma'aikatan asibiti fiye da 10 ne suka kamu da cutar ta annobar sarƙewar numfashi ta irin wannan hanya. Bayanai yana nuna cewa likitoci a Kano sun riƙa gujewa marasa lafiya saboda tsoron abin da ke faruwa. A kwanakin baya likitocin sun koka da rashin kayan aiki da ya kamata su sanya a yanayin annoba irin wannan. Ko a lokacin da cutar zazzaɓin lasa ta ɓulla a birnin na Kano, sai da ta yi ajalin likitoci guda biyu. To dai ga labaran, domin kan da sashen labaran duniya ku danna subscribe kana kuma kula da ƙararrawa. AMD TV Hausa ta kuci.